Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Ba tare da ɓata lokaci ba, a karatu na baya mun tsaya inda tattaunawa ta zo ƙarshe tsakanin tsoffin ma'aurata Fatima da Taidara, kuma a daidai wannan lokaci Fatima ta juyo, Taidara ya rako ta ta dawo wajen su Rabi. Ina sa ran ganin ku nan ba da daɗewa ba, in ji Taidara. Bayan dai kowa ya juya ya bi bayan Isama sun tafi, Fatima bata motsa daga gefen Taidara ba. Zan tafi, in ji Fatima bayan ɗan lokaci. Abun mamaki, wai yau Fatima ce take neman izini daga Taidara. Komai ta gani bayan ta yi tafiya a cikin lokaci da ya canza mata ra'ayi haka cikin lokaci ƙanƙani? Ba na so ki tafi, in ji Taidara. Na yi wa Hajiya Talatu mai fara alƙawarin zan kai mata matata. Fatima kawai kallonsa ta yi cikin wani yanayi mai cike da gajiya, sannan ta juya ta tafi. Ba ta da ƙarfin mayar da martani. Hasali ma, a halin yanzu ta gano cewa da ita ce Taidara ko Hidaya wanda suka yi tafiya a cikin lokaci tsawon zamani, da tuni ta riga ta zauce. Tsananin ƙarfin zuciya shi ne ya sa Taidara da Hidaya suke murmushi. Wataƙila ba abin mamaki ba ne don Hidaya ta zaɓi ta huta. To anan muka tsaya wancan karatun, yanzu za mu ɗora. Kamar Taidara ya ji mai take tunani, ya ce, akwai abubuwa da dama da suka saka ba zan taɓa karya ba. Akwai Sarki Arion wanda ya zaɓe ni akan kowa, akan dukkanin wanda suke da ƙarfin jinin Wilberforce a jikinsu da kuma makusantansa da kuma 'yan majalisarsa. Ni kaɗai ya ɗauko ɗan aiki ya zaɓe ni, ya kuma bani muƙami, ya kuma sa doron ƙasa ta farko ya yarda da ni, ya kuma kai ni muƙamin da nake a yanzu. Sannan kuma uwa uba akwai ‘ya'yana da matata. Kin ga abin da na nuna miki kuma tabbas kin san cewa ba zan taɓa karya ba. Sannan kuma akwai ni kaina. Idan ban karya mulkin Ururu ba to tabbas kwanciyar kabari ba za ta yiwu a wajena ba. Ki dawo ki taimake ni. Na yi alƙawarin wataran tabbas zan saka ki farin ciki. Fatima ta ɗan tsaya da tafiya tsawon daƙiƙu. Tabbas tana buƙatar dogon lokaci ta yi nazari akan abubuwan da ta gani. Daga baya za ta ba shi amsa. Amma a yanzu ba ta da ƙarfin zuciyar yin haka, saboda haka ta taka ta bi bayan Sarabi. Da wannan ziyarar da suka kawo wa Taidara ta zo ƙarshe a wannan lokaci. A wannan karon komawa sashen arewa na doron ƙasashe bai yi musu wahala ba. Isama ce kawai ta zana hatimi a kan iska, nan take ƙatuwar ƙofa wadda dukkansu za su iya shiga ciki a lokaci guda ta bayyana. Kai tsaye suka shige ciki suka ɓace. A lokaci na gaba da suka bayyana suna sashen arewa na doron ƙasa ta biyar. Waje na farko da suka fara kai ziyara shine shalkwatar Ururu da ke kan hanya a doron ƙasar. A cikinku akwai wanda yake son huce haushi? Isama ta tambaye su. Abokan tafiyar tata suka ɗan yamutsa fuska cikin rashin fahimtar me take cewa. Isama ta kaɗa kafaɗa ba tare da ta yi musu bayani ba ta wuce gaba zuwa ƙofar shiga shalkwatar Ururun da ke gabansu. Gidan mutum ɗaya. Ta ɗaga hannu ta kira Ɗalasimi a yayin da kuma ta tsaya a bakin ƙofar. Sannan da ɗaya hannunta ta zare takobi. Wasu fusatattun masu gadi da ke wajen suka daka mata tsawa. Uban me kike yi a nan? Idan baki matsa ba zan rubuta sunan babarki a kan farar fuskar nan taki. An gaya miki nan wajen wasa ne? Idan ka kalli Isama haka za ka ce kawai budurwa ce ya kimanin shekara 19 ko ma 18. Babu wani abu da za ka ji a jikinta ko kuma wani abu da za ka gani musamman idan izzarka ba ta kai ba, sai dai kawai kyawun fuskarta. Kai ka ce irin yara ne 'yan mata wanda ba su gama sakandare ba. To amma kuma tabbas duk wanda ya yi tunanin haka ba zai daɗe ba zai yi nadamar tunaninsa, domin lallai Isama tsohuwa ce ta ƙarshen zamani wadda kuma ta shahara a fannin izza wanda hatta tsoffin ma'abota izza suke shayinta. Suna gaya mata wannan maganganu amma ta yi kamar bata ji su ba.
A lokaci guda kuma ƙarfen takobin da ke hannunta ne ya rabe zuwa yatsu 10 na hannu da kuma yatsu 10 na ƙafa. Yatsun suka yi sama suka kewaye shalkwatar baki ɗaya. A lokacin da manyan ururin da ke ciki suka ankara, tuni yatsun sun rufe sun ruf a ciki kamar rumbu. Wani mai neman mutuwan ne ya takali ururu? Mayaƙa suka fito da makamai da niyyar ɗaukar ran wanda ya kawo musu hari. A lokacin sai suka fuskanci izzarsu ta riga ta daina aiki. Na kasa samar da walƙiya. Ni ma haka aljanina ya ɓace daga tsarin ruhina. Ni ma haka, me ke faruwa? Wace ce waccan matar da ta bakin ƙofa? Ina jin ƙanshin Wilberforce a jikinta, akwai yiwuwar ita ce ta taɓa mana izza. To amma me masu gadin suke yi a ƙasa a kwance? Nan da nan ihu da iface-iface ya cika cikin shalkwata. Wasu da dama suka fara tunkarar Isama, wadda ita kaɗai ce a cikin gidan kuma ita kaɗai suke gani a tare da su, wadda ba ta daga cikin mayaƙan da suke da su. Gidan mutum ɗaya yana samar da haske a tsakanin 'yan yatsun ƙarfi wanda suke sawa na ciki baya hango na waje, sannan kuma na waje shi ma baya hango na ciki, sai dai idan Isama ta yadda. Budurwar mai cike da fushi na ɗaukar fansa tana tsaye bata motsa ba har sai da dukkan mayaƙan suka matso kusa da ita. A lokacin ta buɗe baki ta ce, "Kibbau." Nan take yatsun ƙarfen da suka kewaye kowa suka ɗau zafi. Kibbau suka fara fita daga jikinsu da sauri suna yin kan mayaƙan ururu. Kafin ma mayaƙan su ankare su yi ƙoƙarin kare kansu, tuni sun faɗi ƙasa a mace da kibbau a tsire a cikin ƙirjinsu. Kuma ya faru cikin 'yan daƙiƙu kaɗan ne. Bayan daƙiƙa 60 babu ko tari a wajen balle ihu. Dukkan wanda ke wajen ya riga ya faɗi ƙasa ya mutu. Isama ta yaye gidan sannan ta ɗauki takobinta ta mai da ita cikin kufanta. Abokan tafiyarta sun ga duk abin da ya faru, saboda haka suka shiga wani yanayi na fargaba da tsoro. Kowa a cikinsu ba na yau ba ne. Sun san izza kuma sun san girman izza. Irin fasahar da Isama ta yi amfani da ita a yanzu za ta iya kassara ƙauye guda ko kuma ƙaramin gari cikin daƙiƙu. To amma babu alamun gajiya a jikinta, kamar ma ba ta yi komai ba. Shin dukkan magada Wilberforce haka suke? Akwai wata shalkwatar banda wannan? Na daɗe a mace, saboda haka na manta yadda taswirar wannan ƙasa take. Isama ta tambayi Rabi wadda take bayanta. Akwai guda biyu nan kusa da mu. Najinani shi ne ya ba da amsa. Babu wanda ya sanya aka yi, amma tuni ya matso gaba ya koma gefen Isama. Akan fuskarsa akwai alamun murna da farin ciki. Yadda ki ƙirji ya ce, ni ma ina so na kashe ururu. Jin sautin muryarsa da murnar da ke ciki ya sa Isama ta ɗan juya ta kalle shi. Kamar bata kula da shi ba sai a lokacin, sai ta karkata kai ta ce, kai ne Najinani da kake yin aure saboda Hidaya ko? Gashi kuma sun kashe maka mahaifi. Me zai hana ka taya ni mu kashe su baki ɗaya? In ya so idan Tadara ya tambaya, zai mu haɗa baki mu ce tsokanan mu suka yi. Najinani ya gyaɗa kai da sauri cikin amincewa. Ba ma ya buƙatar ya tunani kafin ya amince da wannan batu, domin dai abin da ya daɗe yana so ya yi kenan tun ma kafin mutuwar Baba Abbasu. Saboda ya nuna amincewarsa da kuma farin cikinsa, ya miƙa hannu ya rungume ta. Sai dai kafin ya ƙarasa kwantawa a jikinta, ta saka takobi a wuyansa. Namiji baya taɓa ni. Dole Najinani ya ja da baya cikin kunya, amma hakan bai saka ya daina murna ba. A lokacin Umar da Murjan suka matso kusa. Mu ma mun amince, mu kashe su baki ɗaya sannan mu naɗa Rabi sarauniya gobe. Rabi ta yi ajiyar zuciya, ta rasa kuka za ta yi ko dariya. Dama ‘yan uwan nata abokin yi kawai suke nema, tunda kuwa sun samu, to fa babu yadda za ta iya tattare su a yanzu. Shin ba su san kashe Ururu kai tsaye yana da bambanci da a ce sun ƙwace daular Micronoma da ba? A halin yanzu duniya ta san daular Micronoma da ta 'ya'yan Baba Abbas ce. Saboda haka ko da sun naɗa kansu sarakuna a daular, Ururu za su iya ɗauke kai zuwa wani lokaci su yi kamar ba su gani ba, wanda hakan zai ba su dama su shirya.
To amma kuma kashe mayaƙan Ururu da tarwatsa shalkwatarsu daidai yake da fito na fito. Ururu ba za su taɓa yin shiru da wannan ba, saboda haka ba ta goyon baya. Sai da kuma wani abun mamaki, ba ta jawo shi ba ko kaɗan. A hasali ma farin ciki take da ganin faɗuwar Ururu. Shin anya ko ba ta buƙata a duba kwakwalwarta? Ko kuma kashe Baba Abbas ya fara canza ta ne? Fatima, kin ga yaran nan sun samu mai taya su ko? In ji Rabi. Amma abin mamaki, Fatima kawai murmushi ta ce, "Ki bar su su ɗana." Rabi ta yamutse fuska. Na bar su su ɗana kika ce? Ke da nake tunanin za ki taya ni mu hana su? Wa mai Tadara ya gaya miki ne da ya canza miki ra'ayi? Labarin gaibu. Wannan ita ce amsar da Fatima take so ta gaya mata, to amma ba za ta iya ba. Bayan alkawarin da ta yi wa Tadara na cewa ba za ta faɗa ba, ta san sarai mai zai faru a game da tsarin gaskiya da tafiyar lokaci idan labarin gaibu ya fita duniya ta sani. Kawai dai ina ganin kamar lokaci ya yi da Ururu za su fuskanci ba tsoronsa ake ji ba, in ji Fatima cikin dabara. Lokaci ya yi da za mu haɗa kai mu yaƙi abokan gabanmu a tare ba tare da tsoro ba. Ba kya ganin tsoronsu da muke ji shi ne ya sa suke mana da abin da suka ga dama. Rabi ta yi kasake tana kallon Fatima tana kuma sauraron abin da take faɗa. Tabbas wannan ba ita ce Fatima da ta sani ba. Shin mai take ɓoye mata? Kada fa a ce ta yarda mutum mutumi ya haɗa su da ita. Anya kuwa? Rabi ta girgiza kai, gabaki ɗaya abin ya ɗaure mata kai. To a yayin da Isa Laisi ta fara ɗaukar fansan mutuwar Hidaya, su kuma 'ya'yan Baba Abbasu suka fara ɗaukan fansan mutuwar ubansu. A can doron ƙasa ta shida inda daular Rafiya suke da shalkwata, Rafiyan Kilbari tuni ya kunna wuta. Za ka iya cewa abubuwan da ke faruwa a nan sun mafi na daular Micronoma da yawa da ɓaci. Rafiyan Kibari ya samar da wata ƙatotuwar ƙawanya ta mutane. Ƙawanyar wadda ta mutane ce zalla ta dunƙule ta yi sama tana neman ƙulewa. Dukkan mutanen da ke cikin ƙawanyar idan da za ka duba za ka ga mayaƙan Ururu ne. Kuma da ransu da lafiyarsu, to amma kuma sun kasa sarrafa jikinsu su hana kansu tashi sama. Kuma tunda Baba Dalja ya riga Baba Abbasu mutuwa, Ururu sun daɗe da kama ƙasa a daular Rafiya. Hakan ya sa suke da yawan gaske. Sai dai yawansu bai tsinana musu komai ba. A duk lokacin da Kibari ya kaɗa hannunsa, sai dai ka ga mayaƙan sun yi sama babu nauyi. Duk wani mashi ko kibiya da suka harbo masa ba ma ya zuwa inda yake, balantana ma ya cutar da shi. Gravity Sapphire. Kibari ya kira ɗalasimi, wata ƙatuwar ƙawanyar shuɗin haske ta kewaye shi. Duk wani abu da ya kusanto shi sai dai ka ga yana yin sama babu nauyi. Kai ka ce ma abubuwan ba sa son su kusanto shi. Sai da aka shafe awa guda ana abu ɗaya, sannan wannan mayaƙa na Ururu suka fa gane cewa fa ba fa za fa su iya da wannan tsoho ba. Ku koma baya, ku daina zuwa kusa da shi, masu ƙaramar izza su ɓuya, duk wanda zai iya kai hari daga nesa ya matso kusa. Lafiyan Kibari ya yi dariya jin umarnin da ake bayarwa a kan ya ƙasa. Kuna tunanin zan bar ku ku gudu bayan kun yi fitsari a kan daular da na gina? Ya ƙara kaɗa hannu sama. Nan take dukkan ‘yan uwansu da suka riga suka tashi sama suka haɗa ƙawanyar wacce take neman ƙulewa a sararin samaniya, suka fara zubowa ƙasa kamar kiyashi. Kafin ka ce kwabo an fara ruwan mutane daga sama. Duk wanda ya faɗo daga nisan sama inda yake sai dai kawai ka ga ya fashe ya zama gawa. Ƙwaƙwalwa ta baje a ƙasa. Idan ko ya faɗo kan wani to sai dai ka ga duk su biyun sun zube a ƙasa sun mace. Da haka daular Rafiya da daular Micronomada suka faɗa cikin rikici Irin rikicin da ma ba a taɓa tsammani ba. Da dama daga cikin mutanen da ke zaune a wannan ƙasashe sun fara ƙoƙarin barin gari. To amma dai daga baya sai suka fuskanci kaɗai mayaƙan Ururu ake kaiwa wannan hari. Wanda ba sa tare da Ururu sai hakan ta sa suka fara murna, musamman wanda suke ‘'yan amanar sarakunan Jinzidal ne wanda suka mutu. Amma dai duk da haka, hakan bai hana mutane barin garuruwan da ke maƙwabtaka da shalkwatar Ururu ba. To, bari mu koma majalisun Ururu. Manya sun hallara, Tasu'a suna wajen, Waziri Tadireni shi ma yana gurin. Sannan kuma ‘'yan majalisu da ke wakiltar garuruwan doron ƙasa ta farko duk sun hallara. A wani salo mai ban mamaki, hatta kwamandan rundunar Jinzidal wanda suka haɗa da Salsan Dul Ururu, Diwani, Kijinu da Binani duk sun hallara a cikin wannan ɗakin taro da ke doron ƙasa ta farko. Kwamanda Yirba shi kaɗai ne baya wajen, wanda za a iya cewa hakan ya samo asali ne daga tarwatsa jikinsa da Micro Abbas ya yi a yaƙin da ya gabata. Har yanzu kwamandan yana hannun Ibrahim Nil yana karɓar magani, babu kuma wanda ya san lokacin da zai tashi, duk da dai Ibrahim Nil ya ba wa Yarima Dumaƙisu mai jiran gado lokaci wanda yake tunanin Kwamanda Yirba zai dawo fagen fama. Majalisi dai duk da haka ya cika, kuma wannan majalisi yana da cikakkiyar dama da kuma cikakken iko na yanke duk wani hukunci da ya shafi bayi na sama ko na ƙasa. Waziri Tadiraini shi ne ya fara magana da cewa, akwai abubuwa da dama da za mu tattauna a wannan zama. Na farko dai, wazirin ya janyo takardar da ke gabansa ya duba, sannan kuma ya ci gaba da bayani. Ayubu, kamar yadda Yarima mai jiran gado ya bayyana mana, Ayubu yana neman izini a bashi dama ya shigo rundunar Ururu. Hakan ne yasa aka yi masa alƙawarin sarautar Jinzidal. Wannan ya faru ne kafin yaƙin nan da aka yi a doron ƙasa ta biyu. Sai dai kuma bayan kammala yaƙin doron ƙasa ta biyu, Ayubu ya zo da wata buƙatar ta daban. Waziri ya juya wajen Dul'ururu. Dul'ururu, bismillah. Dul'ururu wanda yake cikin Ashura ya yi gyaran murya ya kuma fara bayani. A tunanin Ayubu yana ganin a halin yanzu sarautar Jinzidal kamar ba ta da muhimmanci a wajensa. Kasancewar dukkan sarakunan sun faɗi, yana ganin idan an ba shi muƙamin a yanzu ba zai samu abin da yake nema ba. Saboda haka yana so a ba shi wani muƙamin na daban. Har yanzu dai idan ka saurara za ka ji muryar Dul'ururu akwai rauni a ciki. Kana ji ka san bai gama farfaɗowa daga raunin da ya samu a yaƙin da ya gabata ba. Sai dai kuma farin gashin kansa ya koma baƙi. Kuma wace fasaha ya yi amfani da ita, to ya rage farfarar da Ahmad ya saka masa. Tadirani ya ja dogon numfashi jin bayanin da Dul'ururu ya yi. Ban taɓa tunanin rana za ta zo wadda za mu zauna muna magana a kan mutum-mutumi a wannan majalisi. To amma canjin lokaci babu abin da baya kawowa. Daga abubuwan da suka faru, dukkanmu mun aminta cewa Ayubu ba kamar sauran mutum-mutumi ba ne. A lokacin nan bayan an kammala yaƙin sarakunan Jinzidal, bayan an kammala yaƙin da aka yi a doron ƙasa ta biyu, tuni Ayubu ya fara haɗa kan rundunar Danizawa, duk da kuwa rashin Denis Iluru. Na da an ce tuni ya haɗa kai da Denis Bizaya ɗan Denis Iluru wajen dai ganin ya cimma burinsa. Amma duk da haka ina so mu cimma matsaya guda ɗaya. Da farko dai, da dama na san a nan suna so su ji, shi wannan mutum-mutumin mai suna Ayubu me yake so ya cimma, me ya manufarsa? Sannan kuma kamar wane muƙami yake so idan baya son sarkin Jinzida? Diwani wanda ke gefen Dul'ururu daga baya ya ɗaga hannu Alamun a bashi dama ya yi magana. Waziri ya gyaɗa masa kai. To anan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, littafi na shida, sai ya biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kafin mu rufe, ga wanda suke son jin sharhin wannan karatu, wannan wanda muka yi yanzu, za su iya zuwa sabon website ɗinmu wanda na sa link ɗinsa a cikin description, magajinwilberforce.org.ng. Akwai link ɗin a cikin description, in ka danna kawai zai kai ka daidai inda za ka je ka saurari sharhin gaba ɗaya wannan karatun. Sannan kuma za ku ga akwai wani link ɗin shi ma dai a cikin description, shi kuma wannan na Patreon ne ga wanda suke so siya. Bisalam.